Mai kallo da sauraro, a daidai wannan lokaci ina maka lale marhaban, musamman ma yadda wannan gaisuwa da kuma lale marhaban ya iske ka da safe ko da rana ko da daddare. Sunana Ɗanlami Adamu Muhammad, ina ɗauke da wannan shiri da zai dinga zuwa maka a koyaushe, yadda za mu tattauna yanayin zamantakewarmu da ya shafi muhalli, ya shafi iyalanmu, sana'armu, wajen aikinmu da kuma mu'amala na yau da kullum ko a cikin kasuwa. Sai a biyo mu domin a ji inda muka dosa a cikin wannan shiri na Gyara Kayanka. Masu iya magana da Hausawa suka ce bai zamowa sauƙi muraba. Shirin zai dinga tattaunawa ne ga mutum da ɗabi'unsa da halayensa a cikin gidansa da iyalansa. Wannan ɓangare ya shafi mutum da iyalansa. Sa'annan kuma akwai mutum da aikinsa. Wannan ya shafi wurin aikinsa da yanayin aikinsa da abokanan aikinsa. Sa'annan kana za mu tattauna mutum da iyalansa, abin da ya shafi matarsa, 'ya'yansa, ƙannansa, yayunsa, iyayensa, hatta ma na jini na jiki. Kana a cikin wannan shiri idan ka biyo mu mai sauraro, za ka je da za mu tattauna mutum da muhallinsa. Mutum da muhallinsa ya shafi abin da ya kai ga tsabtar muhalli na gidansa, bayan gidansa, magudanan ruwansa, wajen wanke-wankensa, tufafi da tsabtar jikinsa da tsabtar tufafinsa. Daga ƙarshe mai sauraro, kar in cika ka da surutu, a cikin wannan shiri za mu tattauna mutum da addininsa. Mutum da addininsa, wayansu kalamai ya kamata ya yi bisa ga wato shimfiɗan addininsa, koyarwan addininsa, mu'amalansa da ya shafi duk zamantakewa. Idan baka gaji ba mai sauraro, bari in ɗauki guda ɗaya tak a cikin shauran shirye-shirye da zai biyo baya, sai mu tattauna mu gana da kai da cikin shauran janibai. Mai sauraro, mu ɗauki mutum da iyalinsa. Tarbiyya yana faruwa ne tun daga mahaifa, inda mutum yake zama gudan jini, ya zamo tsoka, a masa ƙashi, har lokacin haihuwarsa ya yi a haihu shi duniya. Daga nan tarbiyya yakan fara. Tarbiyya idan muka yi la'akari da shi, wato abu ne wanda zaka hanya ce da zaka ɗauki rayuwarka ka ɗora a kai. Misali, ka samu hanya sambal mai kyau, ka ɗauki motarka ka ɗora ta akan hanya, ka san za ka yi tafiya mai nisa cikin annishuwa da jin daɗi da walwala. Idan ko hanyan akwai kwazazzabai, akwai ramummuka da yawa, akwai kwane-kwane da yawa, to motar fa ba za ta yi nisan kwana ba, motar fa ba za ta yi lafiya ba. To haka tarbiyya yake. Tarbiyya ita ce wannan hanya da ya kamata mu ɗauki rayuwarmu mu ɗora a kai domin rayuwarmu ta samu tafiya mai nisa. Mai sauraro, kar ka gaji. Idan ka ɗauki tarbiyya, muka ɗauki iyali, ta yaya aka yi aka samu kuɗin aure, halal ne ko haram ne? Aikin da kai ka samu kuɗin da ka ba da sadaki, halal ne ko haram ne? Gidan da kake ciki, ta wani hanya da ɗabi'u ka samu wannan kuɗin ka gina gidan? Matar da ta shigo gidan, wani irin kaya ta sa a jikinta? Kuɗin daga halal ne ko daga haram ne? Mai sauraro, wa'innan su ne abin da za mu tattauna tare da kai har ka kai lokacin da za ka samu damar da za ka kai ma ka hayayyafa. Kuɗin da aka yi suna, sunan da aka yi, da kuma wai suwa dawa dawa ka gayyata a ranar suna, wani irin suna ka ba wa ɗanka, duk wa'innan yana tafiya ne a tattare a ƙunshi a cikin wannan shiri na Gyara Kayanka.
Bai zamowa sauke mu raba. Domin wani mawaƙi Ɗan Ƙwairo, Allah ya masa gafara, yana cewa kowa gyara ya sani, kowa ɓata ya sani. Saboda haka mai sauraro, kai ka san inda kake kuskure, gyara. Ka san inda ya yi daidai, ka ɗabbaka abin da kake gani mai kyau. Domin kai ɗin nan kwatance ne wa al'umma, 'ya'yanka kuma madubin kai kanka ne a waje. Idan ka yi kyau, ka gyaru, ka zama abin kwatancen da ya dace, sai a ce halinka ya yi kama da mutanen ƙwarai da suka shuɗe. Ana nufin halinka masu nagarta ne. Ta yaya za mu yi halayenmu ya ɗore? Kar a manta, shirye-shiryenmu nan gaba kiɗe da yake zuwa maka, Jojera Online TV take kawo maka a inda kake. Me ya kamata? Sai ka shiga ka tabbatar da cewa ka yi subscribing ɗin wannan tasha, sannan ka danna mana mai alaman ƙararrawan nan gararan, ya kasance mun haɗu da kai wani sati. Yau a nan don iya dakatawa, sai wani sati yadda za mu sake dawowa don ci gaba da tattaunawa a cikin shirin nan namu na Gyara Kayanka Bai Zamewa Sauke Mu Raba. Kar ka manta, danna wannan ƙararrawa mu gane kana tare da Jojera Online TV. Sai wani sati.